Jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Alhamis 23 ga watan Rabiul Awal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Satumba shekarar miladiyya 2024. Musoma labarin namu da ministan kasuwanci Sai da Asman, wanda ya kai ziyara a kamfanoni guda biyu na sarrafa roba. Alhaji na Yusuf Jimaro mashawarci ne na ministan kasuwanci.
Ministan kasuwanci tawagashi ya kawo ziyara wurin usine biyu wanda mun ka ba dama cin wannan kundi da ake ce ma code des investissements dama na su kawa. Sun kawa, yau mun zo mu gani aikin da suke yi. Ta farko kun gani takalmi take yi iri-iri. Ashe takalmin nan mutane da san nan ne ake yin su ba, sai yau da muka ku zo ku da kanku su gane na ake yin su. Nan ta biyu inda muke kan roba ne, kan pel ne, kan poubelle ne, duk abin da mata ke amfani da shi cikin gidaje na su gyara gidajensu, lalle kun gana ake yin shi. Alhamdulillah, kowa ya lura la'akari da akwai kaya na ake yin su. Wani lokaci sai an je ƙasashe makwabta a ɗauko wannan kaya. To yau abin alfahari ne na ake yin su ƙasanmu nan muke yin su. Kuma kira wanda gare mu zuwa ga mutane ya kasance mutane sai kaya na kirin gida, saboda wannan mutane a ba su kuzari. Kuma matasa da aka ɗauka aiki, mun gani matasa masu nan ga aiki, alhamdulillah. Cikinsu abin da ba mu ƙarfin gwiwa ma da muka gani, 'yan mata wanda sun bar zaman banza yau sun dage, su ma suna nan suna aiki. Wannan alfahari ne gare mu a matsayinmu na hukuma. Sun kwata muna kankanan matsaluka wanda akwai gare su. Wannan insha Allahu wanda adda wannan kamfanuka zan mu zama da su saboda wannan kurakurai a gyara su, aiki ya ci gaba tahiya yadda ake buƙata shi.
Daga nashi ɓangare, ministan albarkatun noma da kiwo Usman Alhaji Muhammad na ci gaba da rangadinsa a faɗin ƙasa baki ɗaya na ganin albarkar damanar bana, inda bayan jihar Yamai da jihar Tillabéri a yau ya kasance a jihar Dosso. Abokin aikinmu Biza Abubakar yana cikin tawagar ta minista, ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
A ci gaba da rangadin gani da ido na albarkar damunar bana a cikin ƙasa baki ɗaya, ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman tare da tawagar da ke mara masa baya ya kasance a yankin jihar Dosso, inda suka samu isa a ranar yau ɗin nan Laraba a gundumar Tsibiri da kuma Dogon Dutse. Kama daga makwancin Dallol zuwa Fadama, a waɗannan wurare da kuke gani albarkar damana ta shimfiɗu sosai da sosai. Duk da cewa ambaliyar ruwa ta yi ɓanna a waɗansu wurare, amma wannan duka bai hana an ka samu albarkar damanar ba, kamar yadda mai martaba Sarkin Jashame ya shaida mana.
Tubarakallah, duk inda ruwa bai bi ba dai alhamdulillah. Inda dai ruwa bai hana ba.
Masha Allah.
Wallahi sai mu gode ma.
Masha Allah.
Yanzu waɗanga ruwa da sun ka zo ga sunan kwakwance ko ina, su kuma wani mataki za a ɗauka a cin wani su?
To wannan noman rani za mu yi. Sai mu sa abugan nan shinkafa da albasa, tumatir, duk da irin abin da dai ga kamawa dai ƙasa ai amfani da shi ga rani shine za mu aiki da shi yanzu. Duk inda wannan ruwa bi da Allah ya yarda.
Ya kamata kenan ku yi kira ga manoma su sani tun yanzu su shirya. Suna nan ga shirye.
Warai kawo.
Mu ko muna nan shirye. Mu ma muna nan shirye.
To madalla.
Bisa ga wannan bayani da mai martaba Sarkin Gesheme ya yi mana, mun isa a cikin kasuwar Gesheme don gani da ido yadda sabon hatsi da wake da kuma gyada suka shigo kasuwar da kuma irin yadda farashinsu yake.
Ina dillale. Dale ana tambaya. Salam alaikum salam. Muna lahiya. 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 Nan ina ne muke?
Wallahi.
Geshame ne, kasuwar Geshame.
Kasuwar Geshame son muka a mai suwa mana ita sabuwa.
Ko ina an kawo na bana ne. Yanzu nawa sako? 23 da rabi. 23 da rabi. Da can kafin wannan lokaci nawa yake? 42. 42 kenan an samu raguwa. Masha Allah, Allah ya ƙara albarka. Muna fatan a ci shi lahiya. Eh, shine hatsi na bana. Banda hatsi ni aka fara kawo kasuwa? Akwai kwalan gyaɗa ko da wake. Duk sun shigo. Su ma duk farashin su ya karya.
Nawa? 9 da rabi, 9. Wake 45.
Wake 45 shi ya da ɗan saura ke. Da nawa yake? 80. Da jika 80 buhun wake. Yanzu 45. Kai lalle kusan rabi ma ya faɗi. To Allah ya ƙara albarka. Masu kallon da sauraron mu, kamar yadda kuka gani nan muna cikin kasuwar Geshame ne. Inda a nan baya gare ni buhuhuwan hatsi ne na shekarar bana waɗanda suka hito a cikin albarkar da aka samu, ga sunan har an sa kasuwa. Kuma shigowa waɗannan hatsi kasuwa ya sa farashin hatsi har ya faɗi daga jika 40 ya komo jika 23, kuma ana fatan nan zuwa gaba zai ƙara ragewa saboda talakawa kowane mai ɗan ƙaramin ƙarfi ya samu ya saya ya ci cikin ƙoshin lahiya da kuma wadata. Fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan damana, Allah ya sa kuma damana baɗi ta hita bana.
Daga Geshame tawagar ta wuce zuwa karkarar Tsibiri, a can ma damanar sai hamdala, kamar yadda Malam Idrisa Bube, wakilin mai martaba sarkin Tsibiri, ya shaida mana.
Damana dai ta ƙasar Tsibiri sai mu ce alhamdulillah. Bayan mun alhamdulillah mun godiya ga Allah, sai mu ce kuma ruwa dai sun yi ɓanna sosai. Wanda ruwa sun yi ɓanna kuma an samu abinci. Tunda mun ga yadda mun kai da abinci bara, mun ga abin da mun ga hita da shi cikin wannan wahala ta bana, da kyan mun ka hita. Muna sa ran abincin bana muna kama shi da daraja da muhimmanci.
A ci gaba da ziyarar, tawagar ta ministan albarkatun noma da kiwo ta isa a gundumar Dogon Dutse, inda ta wuce kai tsaye a garin Kalgo Tudu domin gani da ido irin albarkar wannan damana ta bana. Mai garin Kalgo Tudu, bayan kyaukyawan tarbe da fatan alheri, ya yi muna bayani akan yadda damanar tasu ta kasance.
Albarkar da an ka samu, alhamdulillah. Idan wanga hacin da kuke gani, Ventura John ne an kai takin shi. To wanga hacin, kamar wanga wurin da kuke gani, kamar wurin da adda taki ne. Can wurin da babu taki har yau da hacin bai kai ba, sai ya yi wara-wara. Amma na alhamdulillah ya kai, an gode ma Allah.
To yanzu ruwan da kuka samu, tunda akwai su wurare-wurare inda suka ci gonaki, wani irin noma za ku yi a gaba?
To kamar nan mu ba mu da wurin noman rani don babu wurin da ruwan ga kama, kamar rerai ne. Sai dai a ga tanadin da za a yi kamar irin waɗannan wuraren ne, aikin da za a sa kamar talaka ba su aiki wanda ya kamata su yi. Shi muke wata ga gwamnati.
To kamar yadda mai garin Kalgo Tudu ya bayyana wannan buƙata ta samun tallafin takin zamani a kan lokaci da kuma irin yadda suke buƙatar a samar musu da fasahar ci gaba da gudanar da ayyukan noma, hasali ma noman rani. Malam Isu mai zama wani ɗan ƙasa da ya ƙirƙiro da kamfanin sarrafa iri na zamani, shi kuma cewa ya yi.
Nan dai akwai huskoki gare mu wanda ake samun iri na noma, har dai abin da ya shahi noman damana da noman rani. Na farko dai, hanya ta farko inda mayanci ake samun shi, shina biyo mana ta hanyar gwamnati. Duk shina biyo mana ta hanyar gwamnati mai yawanci wanda ake kawowa, kuma bana Allah ya sa an kawo shi daidai lokaci, wanda muke fata shi ma na noman rani shi to daidai lokaci. Yannan kuma akwai kamfani biyu masu noman iri na cikin karkarar Dogon Dutse, kuma kamfanin nan biyu suna taimakawa don garaskunan da an kai ka gani mahi yawanci cikin karkarar Dogon Dutse ana amfani da iri na zamani wanda ga hitowa da ma'aikaci ne na bincike kusan kashi 34 bisa ɗari. Alhali ko kaga an ɗauki kamar abin da a miza mai gudan ƙasa bai kai kashi 10 ba wanda aka amfani da shi bisa ɗari.
Ya kuke kallon damana bana a karkarar Dogon Dutse yanzu?
Damana bana nan karkarar Dogon Dutse sai dai mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah, an gani ana nan ga girbiya, ana nan ga cintar wake, gaskiya komi yayi a dunkule, tunda ana iya samun wuri-wuri inda ruwa sun kaci da wuri, kuma kun gani ƙasashen namu duka yashi ne, da inda kuma ruwa sun kai yawa abun ya wanke. Amma duk da yawan nan a dunkule sai mu ce gaskiya alhamdulillah an samu abinci.
Game da zancen noman rani, wane mataki kuka ɗauka ma manoman Dogon Dutse?
Yanzu dai mataki da mun ka ɗauka tare da dahi na gwamnati da hannu masu shuni, an fara kawo irin rogo wanda cikin sauran ruwan nan manoma na nan na turbuɗa shi cikin gonakinsu, wani waje ma har ya hito. Yannan kuma muna nan ga kuma dahwa manoma, muna waye kai tsakaninmu waɗanda kama adda wurare na noman rani su fara watsi tun yanzu. Kenan kaga kana ƙare aikin damana, kana biya da dashe, Bi da ba da ruwa tun akwai sauran sanyi, kuma Allah da zai basuwa zai yi.
Ziyarar minista da ya kawo muku, wace godiya za ku?
Wallahi muna matuƙar godiya, tunda gaskiya in kamar ma ana aiki, in manya na zakuwa suna gani, abin na ba da kuzari. Mun gode da wannan kula, mun gode, mun gode.
Game da wannan ziyara ta gani da ido da ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kawo da tawagarsa a wannan karkara, Mai martaba Sarkin Dogon Dutse ya yi farin ciki matuƙa game da irin yadda suke samun magabata na wannan gwamnatin majalisar ceton ƙasa ke bi sau da ƙafa akan halin da talakawa suke ciki, yana mai cewa.
Wannan ziyarar mun karɓe ta da hannu biyu, kuma sai dai mu ci Allah saka ma ministan da alheri. Ko ya yi tattaki daga Niamey ya taho ya dibe mu, ai wannan alheri ne. To Allah saka mai da alheri, kuma Allah sa cikin wannan rangadin ya kai ya kare lahiya. Mun ji daɗi sosai cikin rangadi ya kai na dibin damana da ta shahi shekarar bana. Alhamdulillah.
Ya damana take a nan Dogon Dutse?
Damana ga yanzu sai mu ce alhamdulillah, tana da kyau, in bancin wasu gonaki da yake kun sa an yi ruwa da yawa, su gonakin nan ƙasa ce zalla, sun yi lesive, sun samu kan matsaloli wanda yake wajen haci, amma dai wajen waken ana dibin su maida. Amma dai dallan sambule a ce jamɗi damana alhamdulillah, sai dai a ce wasu mace-macen gidaje ko kuma gonaki waɗanda ruwa suka canyi, amma bayan shi alhamdulillah.
Kasancewar nan Dogon Dutse akwai ruwan, kamar yadda kuka ce sun yi yawa, wani wuri sun kwanta, akwai ma tafki, akwai menene, wani mataki za ku ɗauka saboda tallafa wa mutane su ci gaba da?
Matakin da muka ɗauka kashi biyu ne. Na farko, muna kira gwamnati a ƙara muna fahimta ta ilimi da iri na noman rani, kamar su butur de manioc, kamar su irin legume kowane iri. Abin rogo. Kun san in gona ruwa suka jaye an ka bi da rogo, wata 6, wata 3 an samu abinci. Muna so wannan, muna so kuma ruwan nan kandin su jaye mu samu sama muna iri irin su guna, su shu, su salad, mutane su shibka kayan dai noman rani a jamce. Wajen jima'a kuma ta ƙasan arewa, ina kira masu garuwa da al'umma gaba ɗaya a yi amfani da wannan, paske ruwa wani ni'ima ne. Duk inda ka ga ruwa akwai ni'ima, to kada wannan ni'imar ta ƙare ba ya amfani da ita ba. A juya kawai wanga noman ya ƙare, alhamdulillah, mu ƙara duk inda ruwa suke a samu abun ko guna ka shibka, insha Allah ana neman ta cikin babban birni.
A ƙarshe mu tunatar da ku cewa ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya ja hankalin talakawa baki ɗaya da ke wannan karkara ta Dogon Dutse da kuma Tsibiri akan su tashi su haɗa gwiwa domin wayar da kan matasansu saboda magance matsalar tashe-tashen hankula wacce yau ta zamo ruwan dare gama gari, tare da ba su ingantaccen horo da samar musu da aikin yi domin daƙile dukkanin hanyar da za ta iya tura su cikin matsalolin tashe-tashen hankula ko kuma ta'addanci da ake fama da shi a yau.
Daga nasu waje, gidauniyar ceton ƙasa da magabatan ƙasar nan suka girka domin tafiyar da ayyukan ƙaruwar al'umma na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da suka amince kira na shugaban ƙasa, inda ko a jiya ma wasu 'yan ƙasar sun ba da tasu gudunmuwa, kamar yadda za ku ji ta bakin su bayan sun miƙa a hannun mataimakin na shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa.
Cikin nau ƙoƙari da ƙwazo na kawo nau gudunmawa a cikin ƙasarmu ta Nijar cikin wannan ikon da muka shiga mai albarka. Kuma Allah ya kama muna, Allah ya ruwa mana asiri daga cikin shi, kuma Allah ya tsare mu da tsarewar shi insha Allah.
Mu membre ne Association des Jeunes na Yamai 2000 da muka hada hannu da hannu da saurayen groupement na mata da na 'yan mata da na samari kuma. Shine mun kawo gudunmuwa mu nan ga Fonds de Solidarité, mun kawo jika 20.
Sai mai sa a jihar Damagaram, inda a jiya ne kwamitin nan mai kula da ruwa da inganta tsafta ya gudanar da wani zaman taron sa akan matsalolin da ake fuskanta da kuma ɗaukar matakan inganta su. Gwamnan jihar Damagaram Kanar Isufu Labo shine ya jagoranci taron. Kasim Mutare da Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga Damagaram kin.
Wannan babban zaman taro na majalisar jiha mai kula da sha'anin ruwa da kuma inganta tsafta Na wakana ne a ƙarƙashin jagorancin shi da kanshi shugaban wato wannan majalisa a huskar jihar nan ta Damagaram, gwamnan jiha Kanal Isuhu Labo, tare da dukkan makarabansa, magajin garin Damagaram, sannan da kuma dukkan prefe-prefe da dukkan wato magajin nan gari da ake kira da suna wakiltaccen hukuma, wato administrator délégué, da shugabannin ma'aikatu daban-daban waɗanda ke kula da sha'anin ruwa da kuma tsafta a cikin wato wannan jiha. Wannan dai shine karo na farko a wannan shekara ta 2024 da ake tafiyar da wannan babban zaman taro bisa kan sha'anin ruwa da kuma tsafta. Duk wanda ya ce ruwa ya ce rayuwa. Ruwa kuma a nan Damagaram, al'amarin ruwa kamar yadda aka sani a dukkan al'amura na yau da kullum shine a sahun gaba. Domin Damagaram magabata da dama na tsaye tsayin daka domin ganin kauda ɗaya ɗayar matsalar ruwa da birnin Damagaram ke fuskanta da kuma waɗansu wurare a cikin ita wannan jiha. A 'yan shekarun nan, alhamdulillahi, musamman ma tun lokacin da magabatan ƙasar nan sojoji a ranar wato 26 ga watan Yuli wato suka ɗauki ragamar jagorancin ƙasar nan, an tabbatar da cewa shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya kawo gudunmuwa ƙwarai da gaske a ƙarƙashin inuwar gwamnati, inda ake ɗaukan wato ƙwararrun matakai na gina forage-forage, na gina rijiyoyi, na gina wato shato-shato daban-daban a nan Damagaram domin al'ummar Damagaram ɗin da kuma dabbobi gabaki ɗaya su wadata.
Gwamnati da masu hannu da shuni masu rakata vraiment suna kawo tallafin su don a samu a shawo kan wannan abu. Changement climatique, sauyin yanayi, ya yi taɓa ruwa kenan, shine ake ga kamar wannan inundation wannan. To wannan ruwan kenan, maimakon a bar shi ta yi haka nan, ya kamata a ce an yi mobilisation shi kenan, an tare shi ya zama ko da yaushe ana amfani da shi.
Mahalarta taron, gwamnan jiha ya jawo hankalin sosai da sosai bisa ga abubuwan da za a tattauna masu mahimmanci game da wannan sha'anin ruwa da kuma tsafta waɗanda ke tahe ɗaya bayan ɗaya a ko'ina cikin zaman rayuwar al'umma ta yau da kullum. Daga bisani sai da aka saurari jawabin barka da zuwa daga wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, ina ne magajin gari wato Alhaji Isuhu Mamman.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi Abdurrahman Sidi ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar, Zula Gambo, nake ce muku mu kwana lahiya, masalam.